Ciyamomi na mazaɓu, shugabanninmu na musamman shugaban mata, saboda ba wanda bai amsa kira a nan ya je gida, da sauran shugabanni na ƙananan hukumomi na mata, ‘yan jarida da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kafin in ci gaba da ƙarin bayani kan abin da ya sa jam'iyya ta kira wannan taro, zan fara da miƙa ta'aziyyata ta musamman ga 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Batsari da kuma sauran camomi na ƙananan hukumomi 33 da kuma shugabancin jam'iyya na jiha akan rasuwar shugaban jam'iyya na Batsari ta hannun 'yan ta'adda. Da fatan Ubangiji Allah ya yafe mashi, Allah ya gafarta mashi, Allah sa albarka abin da ya bari baya, kuma iyalansa Allah ba su haƙurin rashi. Magana ta biyu, wannan taro kamar umarni ne daga taro daga jam'iyya ta ƙasa baki ɗaya. Ba don komai ba don aiwa mutane bayanin abin da ya faru da dalilin da ya sa shugaban ƙasa ya shigo cikin al'amura da shawarwari wanda taron da aka yi yarda da su na ce don jam'iyyar ta ci gaba kuma a samu zaman lafiya, to shine a sauke shugabannin da ake cewa na wakin kwamiti na jam'iyya ta jiha baki ɗaya, ta ƙasa baki ɗaya. Wannan taro da aka ya amince da haka, kuma aka ce a zaɓi wani daga cikin gwamnoni musamman wanda ke yin karo na farko, ana sa ran duka burin shi bai wuce maimaita ba. In aka sa mai burin wanda yake gama ta ƙarshe, kila yana da burin wani abu a 2023 wanda ya fi ƙarfin jiha guda, to ana iya samun matsala. Wannan shine dalilin da ya sa aka ɗauko gwamnan Yobe bayan yana yi na farko kuma ya sakataren jam'iyya, ana sa ran gogewar shi ga tafiyar da harkokin jam'iyya zai sa ya yi abin da ya kamata. Aka ba su umarni a wannan lokacin cewa cikin wata 6 za su shirya zaɓe na gangami, wato abin da ake cewa mini convention, domin a cike wa'annan gurabe da aka sauke. To kun san komai kyan abu ba zai wa wani daɗi ba, kuma akwai abin da mai maka daɗi ba amma kana iya haƙurin zama da shi saboda wa'ansu dalilai masu yawa wanda suka fi maganar son ranka. So mutanen manya da ƙanana mafi yawa na jam'iyyar APC sun yadda kuma sun rungumi wannan tsari, kuma da kyakkyawan niyyar su ba da cikakken goyon bayansu domin wannan tsari ya tabbata. To a nan ciki an ba da umarnin cewa duk wa'anda suke da shari'o'i na jam'iyya a kowane mataki ne su janye wannan ƙara, kuma jam'iyyu na jiha su sanar da shugabannin jam'iyya na ƙasa a matsayin da ake. To babu babban hanya da za a iya tabbatar da wannan sai kamar irin wannan taro wanda kamata ya yi duk ɗan APC yana da mazaɓa, yana da ƙaramar hukuma. So in akwai wata shari'a da yake yi wadda ta shafi jam'iyyar APC, ya kamata a sani, a sanar da su. In kuma babu, wannan taron zai tabbatar da cewa babu, sannan a sanar da uwar jam'iyya cewa a nan jihar Katsina babu wata shari'a wadda take kotu a kan ainihin jam'iyyar APC. Wannan ya zama wajibi saboda a yayin da rikice-rikicen suka yi yawa, wata kotu a Legas tana cewa abu kaza, wata kotu a Abuja tana cewa abu kaza. To waɗanda suka daɗe cikin siyasa sun san wannan abin da zai haifas. Kowa ya san rikice-rikicen da aka yi na 1993 ne, ko da ya kasance wata kotu a Anambra ta ce kaza, kotu a Lagos ta ce kaza, kotu a Abuja ta ce kaza, wanda wa'annan rikice-rikice suka kai har aka soke zaɓen da aka yi, har ma aka yi juyin mulki. To saboda haka in wa'annan abubuwa ba a ja musu layi ba, za su iya kawo ƙalubale ga jam'iyya. Sannan kuma wa'ansu ma suna iya kai jam'iyya ƙara kan wannan tsare-tsaren, su ce abu kaza bai ba, abu kaza ya yi, ba su yarda da kaza ba. To wannan in aka dinga jan shi, to kuma shi ne zai iya zuwa har ya dagula zaɓen ma da za a yi na 2023. Jam'iyyu na hamayya suna iya amfani da wa'ansu daga cikinmu domin a yi wa'annan ƙararraki domin a dagula al'amura. Wa'ansu kuma a cikinmu garin neman biyan buƙatarsu suna iya shiga cikin wannan shari'o'i domin a dagula al'amura. Akwai masu siyasa don ci gaba don mutanen ƙasa, akwai kuma masu siyasa ta biyan buri, wanda a ƙoƙarin biyan burin nan na kansu to ba su ƙi komai lalace ba. Shari'a a cikin jam'iyya ba ta da daɗi, ba ta da alheri. Babban abin da ke alheri, haƙuri har lokacin ka ya zo. Domin Allah ya tashi kawo lokacin naka, to yadda zai ya kawo lokacin ma kai baka sani ba, sai dai ga abin kawai yana afkuwa. To shi yasa ya kamata 'yan jam'iyya da masu neman wani matsayi na jam'iyya su sani a ƙarshen abin dai Allah shi ke yi, shi yasa ya ce shi ne mamallakin mulki, kuma shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Sannan kuma shi ke amshewa. Malamai da yawa sun ce ai in ana amsa kamar abin ƙwace za a fi ƙarfinka, a'a, zare shi yake yi. Lokacin da zai zare shi a nan ƙasar da wayanmu da hankalinmu mun san wa'anda da yawa suka kwanta a matsayin shugabanni, ko gwamnoni ne ko ministoci ne, kai har ma shugabannin ƙasar sun kwanta da shugabancin sun tashi da safe bashi. A cikin bacci aka yi wannan abu ba sani ba, an dai tada su an ce wannan abu babu shi fa yanzu. To shi sa wasu malamai suka ce Ga su Malam Shitu nan cewa zarewa ake. To saboda haka yanzu fiye da kowane lokaci ake buƙatar haɗin kai. Saboda ga mai hankali, ga mai lissafin siyasa ba ma nesa ba, dukkan ku nan da girmanku, da hankalinku, da wayanku, da iliminku, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya shugabanci ƙasar nan. A yayin da matsaloli na tsaro suka kai wani level da ɗan adam yana rage wa kanshi kwana, da a lokacin rage wa Jonathan kwana aka yi, aka hidda shi domin a san yadda za a yi maganin tsaron nan. Kowa ya sani banda ɗan adam, Allah ya yi shi, shi dama mai mantuwa ne. Bama-bamai da suke tashi a Kano, Maiduguri, har a Abuja. Na ƙarshe na Kano abin da ya tashi mutanen da suka mutu, wasu ce sun fi 500, wasu a ce ba san iyaka ba tun da ainihin masallaci ne, baƙi na zuwa, babu wata jikin da za a ce an gane na wane ne. Masallatai da majiba wurin ibadar Kirista ba ka shiga sai an sacin naka. Ƙofar 'yan sanda ta zama kamar ƙofar za ka shiga wani gari. Hanyoyi an kashe ba a bi. Yau Allah ya yaye mana wannan, amma kuma mun yi ɗan adam har mun manta. To wa'anda suke sa ran ko suke burin yin takara ta 2023 suna amfani da irin wannan su gina rashin zaman lafiya, domin baka cewa abubuwan da ake yanzu da yadda 'yan ta'addan nan suka ƙware wajen harba bindiga, yadda suka ƙware yi wa sojoji kwanton ɓauna, ka ce wannan mutane wanda ba su je makarantar Allah ba, ba su je ta boko ba, suke da wannan masaniya da ilimin yin haka. Ka san akwai wani abu daga baya. To ya kamata ana cewa mun kori jam'iyyar PDP akan tsaro. To mu ma za a yi amfani da tsaro a kori jam'iyyar APC. To shi ya sa duk ɗan jam'iyyar APC yana da haƙƙi kuma wajibi ne gare shi ya ba da shawara, ya yi suka mai ma'ana, suka wadda yake ta gyara. Amma in ya kasance ɗan jam'iyyar APC zai ɗauko hotunan mutanen da aka kashe a Borno, ko mutanen da ma an kashe su nan ɗin shekara 5 da suka wuce, ya buga su ya ce Katsina babu zaman lafiya, ana kashe-kashen mutane, gwamnati ba ta yi komai ba. To wannan baya neman alheri ga ainihin Najeriya da jam'iyyar APC. Shugabannin da abin ya shafa, musamman ku 'yan jarida na nan Katsina, Sun gaya maku cewa tun da aka dawo dimokuraɗiyya ba a samu shugaban ƙasar da ya kashe kuɗi a kan tsaro kamar shugaba Muhammadu Buhari ba. So abin nan ba wai ɗauke mashi nauyi ya ba na haƙƙin jagoranci da Allah ya ɗora mashi. To amma kamata ya yi su shugabannin su ƙungi, wato ma'aikatan kamar na soja, kamar na 'yan sanda da ake ba wa'annan abubuwan, su tabbatar da cewa sun tsaya sun yi aikin nan kamar yadda rantsuwarsu ta ce, domin rantsuwarsu ga Najeriya suka yi ta. An ba su gwargwadon arzikin Najeriya, ya aka yi ba su yi amfani da shi kan maganin abin da ya addabi mutanen Najeriya ba? Bayan yau fa kafin ka kai kanar a soja, to gwamnati ta kashe maka kuɗi na tirenin mafi sauƙi na shekara 20. So idan ka samu kanar guda uku ko janar guda 10 aka ce an kashe su, idan ka tattara sai ka kai asarar shekara 100. Domin mutum ce shekara 30, mutum uku in ka rasa su ka rasa shekara 90 na tirenin ɗin da kai kafin ka sake samun wa'ansu guda uku da za su cike burin guraben wa'annan. To sannan kaga wanda yake ci ma'aikaci ne ma na gwamnatin, kuma wani lokaci ma naɗaɗɗe ne na gwamnatin, za ka same shi shi ke aika saƙon cewa ai wuri kaza soja sun kasa, an kashe mutum kaza, ko kuma an mutu wuri kaza, gwamna ya ƙi zuwa ta'aziyya. Ma'aikacin ta ne. To in kana da yadda da wannan, to sai ka aje mata aikin ta, sai ka je kai wannan rahoton. To haka muke ta fama da su. Haka ku shugabannin jam'iyya, kana shugaban jam'iyya, kai ke ruruta aiwa jam'iyyar tawaye. A ƙauyenka ka je a ɗinku an zo an yi ɓanna, ka zo ka ce ai gwamnati ba ta yi mana komai ba, an ƙi kare mu, an mana kaza, an mana kaza. Ina son mai karatun ta natsu. Duk nan cikin da muka taru a nan, kusan kila in ka cire local government ɗin Daura, Katsina, Funtuwa da Dutsin-Ma da Malumfashi inda aka area commanders, ban zaton akwai local government ɗin da take da 'yan sanda 40 ba. To wa'ansu garuruwan na local government ɗin kowane layi za ka sa ɗan sanda, cikin garin ma ba su isa ba, balle su koma kowane ƙauye. Sannan kuma da wuya ka same su da bindiga ta zahiri irin wannan AK-47 ɗin, ka samu 20 a wurin. Zai wuya wuri mai wanda ya kai wuri shine za ka samu 10. Kuma tsaron nan jihohi 36 da FCT ake magana, ba wata jiha guda ɗaya ba. So wannan ina gaya mana ne don mu san akwai rawar da za mu taka ta taimaka wa mutanen jama'an tsaro ɗin nan da hanya ta sanar da su kuma sani na gaskiya, ba na yaudara ba. Ba ɓarayi sun gabas ba ka ce wa soja sun yamma.
Kuma ka hiɗin soja sun hito, ka hiɗi yawan motocinsu, ka hiɗi ga inda suka yi domin ka sa a masu kwanto. Da wanda ya ba da labari aka kashe wani, aka yi sata, aka yi fyaɗe, da wanda ya aikata duk laifinsu ɗaya wurin Allah. Duka laifinsu ɗaya a wurin Allah. Saboda haka hukuncinsu ɗaya ne. Kuma ya kamata mu riƙa tunatar da kanmu. Ɗaya daga cikin imani ka zama musulmi na ƙwarai sai ka yarda da gaibu. Domin lahira gaibu ce. Amma ka yi tunanin cewa yanzu ana kiran sallar nan ta azahar. A ce har gobe yanzu wannan lokacin haka yake. To ita lahira fa ba asuba, ba la'asar, ba azahar, ba dare, lokaci tsaye yake cik, kuma babu ƙarshe. Kuma sannan in ma baka yarda da lahirar ba, ka zanna a duniya, ai kana son ɗanka da matarka su zanna lafiya. To kuma ka san ƙwaryar da ta je, to ita za ta dawo. Kuma ka zanna kana ba da labari wanda yake sawa a kashe sojoji ko kuma aikin da suka je su yin nasara, ko kuma ka ba da labarin wane ya sai da san shi ko ya sai da buhun masara a zo a ɗauke shi. To ka ba ɓarawon kudu labari, yayin da ka an so wannan kuɗin kai ma ka samu wani abu, ɓarawon arewa zai ce kai na ga makwabci na ya samu ɗan kuɗi, ku zo ku ɗaukai. Saboda haka kan wani ya zaton in ka tsira daga ɓarawon yamma, ai baka tsira daga na kudu ba, baka ma san shi bai san ka ba ruwan shi da kai. Kuma wannan abin da kai sai an maka, ko shakka babu. Kan ma ka yaudari kanka, alheri kake yi, sannan sai ka yi addu'a Allah ya maida maka da alheri. Saɓanin haka in kai addu'a ɓata kanka lokaci kake. Yasa Allah ya ce in mun ga alheri mu gode mashi. Saɓanin abin da ba alheri ba mu guji abin da hannayenmu da bakunanmu da ƙafafuwanmu suka aikata mana. An zagi gwamnati, an zagi shugaban ƙasa, an zagi Aminu Bello Masari, an zagi ɗan sana'a kowa. Ba wanda ba zaga ba kan tsaro. Mun ɗauki wannan zagi da kyakkyawan niyya a matsayinmu na shugabanni dole a yi mana haka. To ruwa da ya zo ya ɓarke hanyoyi ya kada gidaje menene, shi ma laifin Buhari ne ko laifin Aminu Masari? Saboda haka idan masifa ta zo, to ta zama jarabawa, mu yi ƙoƙarin cin jarabawas, mu aika ta ga wurin wanda arzikin shi baya ƙarewa kuma baya gajiya. In muka yi addu'a muka roƙi Allah, to sai ka ga ɗan ƙoƙarin da sojan da ɗan sandan suke sai ga ya tasiri. Amma in ba addu'a duk abin da suke yi ɗin sai su ta yi yin tasiri. To mu roƙi Allah ya ba da kaɗan mai amfani mai albarka. Shi yasa mu a nan jihar Katsina abin da muka duƙufa a kan shi shine addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Idan aka riƙe ta, to in Allah ya yarda inda ma al'amarin ya zama na wato ƙaddara sai ya ta auku, to Allah zai kawo ta da sanyin da za ma ta zo har ta wuce wani ma bai san ta zo ɗin ba.
Idan kaddara ta zo da ka kare, addu'a sai ta mai da ita targaɗe, ko ta mai da ita ma ɗan bugewa kawai ka ji zahin. Saboda haka mu yi addu'a, mu yi kuma addu'a da kyakkyawan niyya. Sannan kuma mu sake tunatar da kanmu abin da muka sani, so that kada wani abu ya zo ya rikitar da mu ko mu rikice. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi bai laifi domin bai yin wani abu ba tare da umarnin Allah ba, har yi muwafati akwai wanda ba su yi imani da shi ba. Sayyidina Umar ya tashi zai wa'azi a masallaci. Wata mata, wani mutane suka tashi suka ce ya zauna saboda shi azzalumi ne, saboda an raba mayafi guda, shi an gan shi da guda biyu. Sai da ya sa ɗan shi ya miƙe ya bayani cewa mahaifin shi mai babban jiki ne, nashi da aka ba shi ya ba mahaifin shi haɗa guda biyu. Sannan suka ce ci gaba da wa'azi. Sayyidina Umar ya nemi ya yanke wa mata sadaki, wata ce mashi bai isa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, ya ce ya yarda, ya janye. Saboda haka abin da ya sa ya kamata mu fahimci yadda al'amuran duniya suke tafi. Imamuna Malik yakan tura mutanen shi cikin gari ya ji mai talakawa ke cewa, a ce wa'ansu suna alhamdulillah, wa'ansu suna cewa ba su gode bai ce to alhamdulillah. Haka sha'anin shugabanci yake. Babu wani, in ma wani ya zo nan ya ce shi wato abin da bature ke cewa Mr. Perfect ne, to ka fara gudu daga gare shi. Domin tashin farko ya saba wa shari'a. Saboda haka Ubangiji Allah ya yafi kurakuranmu.
Amin.
Allah shi yahi mana kurakuranmu. Kuma Ubangiji Allah ya kawo sauƙi ga wannan ƙasar. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kuma a ƙarshe miƙa godiya ga shugabannin jam'iyya da kuma ƙara roƙonsu cewa su riƙe gam wannan tsintsiya ta alamar APC, sai fa tana ɗaure wuri guda take iya shara. In ta hita ƙwaya-ƙwaya ba ta iya share kowa. Saboda haka yadda tsintsiyan nan maɗaurin ki ɗaya take, to za a ga gazawanmu domin mu 'yan adam ne. Za a ga rauninmu domin mu masu rauni ne. Za a ga rashin gaskiyarmu domin mu ba masu gaskiya ba ne.